Yaƙin yaƙi da harce, domin yaƙi na makami shi ma ya shiga, yaƙi na harce ya shiga, yaƙi da alƙalami ya shiga. Ibn al-Qayyim ya tabbatar da wannan. Amma dole ne ya zamo sharuɗansu an cika su, domin a yanzu so da yawa ba a kula da sharuɗan yaƙi da makami, sai ka ji ana sakin baki akan a fito da kaza makami, a je ai kaza. Wannan da'awa ba irin tamu bace, ta saba, saboda ba a cika sharuɗan ba. Sharuɗa ne dole su tabbata kafin a ce an yi irin wannan yaƙi. Mafi girman sharaɗin shine a sami waliyul amri tsayayye. Shu'a'ila ma me suka ce? Alam tara ila mene min bani Isra'ila, me suka ce? Idh qalu li nabiyyin lahum mene? To ku kalla wannan aya. Suna roƙon annabinsu ya roƙan musu Allah ya sa musu malikan, sarki, shugaba. Annabi ai shugaban addini, shugaban da'awa ne, amma ba za su yi yaƙi ba. Na hannun shi, ikon ƙasa na hannun shi kafin a jihadi na sunna fa, banda irin na 'yan tawaye. Da 'yan tawaye wannan suka fishi za a yi caji, a yi ta Allahu akbar, a yi ta kaza. Wannan mun za mu zo babin su insha Allah, mu ji yadda da'awar salafiya take magana kansu. Dalili na uku, mu koma mu gani a tarihin annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A lokacin da yake garin Makka, annabi ne shi, amma ba mai mulki ba ne. An yi mai wulaƙanci kala-kala, kun karanta a tarihi, an zuba mai mushe a baya, abubuwa dai da yawa, ana kama mai mutane a buga, wani ma a kashe. Su zo su ce ba za mu je mu yaƙi ba, Annabi sallama ya hana. Sai aya ta sauka, alam tara ila alladhina qila lahum, me za su yi? Kufu mene? Wa aqimus salakum. Ba ku ga waɗanda aka ce su kame hannunsu ba daga fada, kasi fada wajabci. Kuma kun ga shari'a tana sauka ne da mura'at na mutane, shi yasa dole sai mun koma ma malamai, su ne za su gaya mana. Sheikh Fauzan ne ya bada wannan dalla-dalla ɗin nan a wani littafin shi da ya yi a kan mafahimin jihadi, don ya warware ma matasa wannan shubaha da suke yawan cewa wa waɗannan kulai da ƙarfin gwiwa aka tafi. Wasu na cewa Ibn Taymiyya shi ma ya yaƙi, eh, ya yaƙi musulmi a kashe su za a zauna lafiya. Suka zauna suka yi taro ran Juma'a, a ce kai je ka Siriya ka kashe Muawiya, kai je ka Misir ka kashe wannan Amr bin al-As, kai kuma je ka Iraki ka kashe Ali bin Abi Talib. Kun ga mutane ne za su yi mitin, su tara, su tsara kawai, ba jagorancin ilimi ba. Mai kashe Sayyidina Aliyu ya wurge shi da wuka ya kashe mai, ya fasa mai kai da sallar subahi zai je sallah. Mai kashe Muawiya aka kama shi kafin ya kai can. Mai kashe ya saba musu, su baya cutar da su. Dan mutum ya saba musu, oho, su mata kansu suke yi. La yadur man khalafa hatta ta'tiyahum sa'a, har sa'a ta zo musu, wahum ala zalika, suna kan haka. Rawahu Muslim min hadisi Abdullah bin Amr bin al-As radiyallahu anhu. Wali ahammiyati hadha al-mawdu, saboda muhimmancin wannan maudu'i da muka ɗauka, fi bayani tajliyati manhaj hadhihi ta'ifa, na bayanin girman manhajin wannan jama'a da muke roƙon Allah ya sa mu dace da su, almanhajus salafi, wanda yake shine manhajin sarki ne ya tsara, ba dan adam ba. Ku kula da gabatar wannan muhim fagen neman lahira na ilimi da da'awa, kiran mutane ga hanya mai kyau. To wannan hanya, abin da salaf suka fuskanta sai ka fuskanta. Salaf ba daga sun fara sai yabo ba, ba yabon su ake ba, zagin su ake, sai bayan sun mutu sai Allah ya sa al'umma ta karɓe su dan jarrabawa. Sai Ibn Taymiyya ba kurkuku suka ƙara rayuwarsu ba. Wanda aka ajiye shi a kurkuku yabo ake mai, san shi ake, girmama shi aka yi. Kaman ka ajiye zanga-zanga mu je mu kashe su, ba su yi wannan ba. Amma a yau zai ka ji an ce kar wanda ya sai kayan Denmark, kar wanda ya shiga Google yau, kar sun ce ma annabi kaza, wannan duk ya kaza ya ha'inci al'umma. Wannan wace irin